Bai ce ku riƙe ƙungiyar wane ba, ku riƙe igiyar Allah gaba ɗaya. Wa qaulihi sallallahu alaihi wasallama, da kuma maganar manzo da ya ce wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama bayan Allah ƴan uwan juna. In wannan ya ce shi ɗan ƙungiya kaza ne, wannan ɗan mazhaba kaza, wannan ɗan ɗariƙa kaza, wannan ɗan ƙabila kaza, wannan ɗan yanki kaza, to ba sauran ƴan uwantaka, ba sauran ƴan uwantaka. Amma duk wanda ya zama musulmi to namu ne jama'a. In yana bid'a ya bari a tafi tare, yana shirka ya bari a tafi tare, amma namu ne. Musulmi kuma shine sunanmu. Sannan manufa daga cikin manufofinmu ta biyar, gimshiƙar manufa, taqdimu hululin islamiyya. Musulmi suna cikin matsaloli waɗanda suke matsaloli waɗanda suka mamaye su, suka kawo musu cikas. To na daga cikin manufofinmu shine ƙoƙarin kawo solutions, wato mafita da shawarwari. Don haka wataran muna cikin karatu, wataran sai ka ji an tsaye da karatun, sai ka ji an shiga wata magana gaba ɗaya, an shiga wata nazariya, ko ka ji mun shiga cikin ilimin tattali, ko ka ji mun shiga cikin ilimin kimiyya, ko ka ji mun shiga cikin siyasa. Don haka masu cewa su Albani su daina sa baki game da siyasa, to su maza su janye wannan maganar. Yana daga cikin manufarmu shine kawo shawarwari game da warware matsaloli waɗanda waƙi'iyya, waɗanda suke faruwa a halin yau da gobe, shine current affairs. Current affairs, me yake faruwa a duniya yau? In muka ga yana da alaƙa da abin da zai jawo wa musulmi matsala, sai mu ce kaza da yake faruwa ga asalin shi, ga asalin shi, ga kaza, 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 sai mu kawo. Wannan ya shafi siyasa ne, ya shafi tattali ne, ya shafi zamantakewar yau da gobe ne, ya shafi kaza ne, ya shafi kaza ne, ya shafi kaza. Don haka waɗannan 'yan sanda da 'yan siyasa da SSS waɗanda suka haɗa kai a kan su zalunci mutane, sai su ce wai malamai su daina sa baki game da harkokin mulki. Ƙarya kuke yi. Sa baki game da harkokin mulki manufa ce daga cikin manufarmu, ba abu ne ƙarami ba, mai girma. Ba sa baki ba, dama da bakinmu aka fara, da bakinmu aka fara. Za mu sa baki game da tattali, za mu sa baki game da siyasa, za mu sa baki game da rayuwar yau da gobe, za mu sa baki game da siyasar duniya, game da diplomasiyar duniya. Za ka ji mun shiga mun yi ruwa mun yi tsaki akan abubuwa, matuƙar mun san cewa wannan zai kawo mafita ga al'umma akan wata matsala da ta same su ko kuma wadda ake hasashen za ta same su, sai mun sa baki. Don haka za mu fito mu ce jama'a ku zaɓuwa ne, kar ku zaɓuwa ne. Domin in muka ce a zaɓuwa na ɗin, ba muna ce a zaɓe shi don ya bi dare ya kawo kuɗi ya bamu ba ne, ko kuma ka a zaɓuwa na dan wane bai bamu kuɗi ba. A dan wanan nan in an zaɓe shi zai zama sharri ga al'umma. Wane kuma idan ainihin aka ture shi, ture shi shine zai zama alheri. To idan kuka fahimci wannan da kyau jama'a, babu shakka ƙoƙarin kawo solutions akan matsaloli da ke faruwa na current affairs, to sun sa za ku iya jin bakinmu a kowace harka kenan. Kowace harka, har rusa kasuwar Sabon Garinku da za a yi, mun rubuta shawara, muna da baki, manufanmu ce. Kan wanda ya ce don me malamai suka sa baki, a kawo solutions muke yi, kuma manufar mu ce. Za a rusa kasuwa kaza, za a zalunci talakawa, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. To Darul Hadisi Salafiya za ta zauna ta rubuta cewa ga mafita, ga mafita, ga abin da muke baku shawara ku masu mulki, ku kuma talakawa ga abin da muke nuna muku. Wannan manufar mu ce. Kada wanda ya ce don me muka sa baki, manufar mu ce. Ku ji wannan da kyau. Lil mushkilatil asriya al-rahina, game da matsaloli waɗanda suke faruwa a zamani, waɗanda suke zama cikas ga rayuwa ta yau da gobe. Wasa'yu nahwa isti'nafi hayatin islamiyyatin rashida ala minhajin nubuwa. Idan muka kawo shawarwari, sai kuma mu yi ƙoƙari wajen cewa to tunda kaza da kaza su ne matsaloli, to ga kaza da kaza wanda wannan shi zai ja a yi daidai da abin da ya faru daidai da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Don haka duk matsalar da ta same ku a duniya sai kun ji Darul Hadisi ta sa baki. In na ce Darul Hadisi ba ni ba jama'a, ni ma ɗaya ne cikin 'ya'yan Darul Hadis. Wannan Darul Hadis ma'ana Wata institute ce, wata cibiya ce wadda za mu zo mu magana akan me yasa ake cewa Darul Hadith. Saboda haka ƙoƙarin kawo mafita zai sa a ce jama'a kaza da kaza da kaza matsala ne, to ga mafita, ga mafita, ga mafita, ga mafita, ga mafita, ga mafita. Sai a ce a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama shigen iri kaza ya faru, don haka mu haskaku da fatawar da Annabi ya ɗora musulmi akai, ga abin da muke gani, ga abin da muke gani. Don haka ku daina mamaki, duk za ka iya jin muryar mu a kowane gidan rediyo na Turanci ko na Hausa ko na Larabci ko na menene. Za ka iya jin mu a filin hannu da yawa, za ka iya jin a hannu kowa da gidanka, za ka iya jin mu a Yau da Gobe, za ka iya jin mu a ko'ina, saboda ana magana ne akan current affairs, abubuwan da ke faruwa yau da gobe. Wannan abin da muke faɗi jama'a, muna yi domin wa insha'u mujtama'in rabbani, don a samar da zamantakewa, a samu ƙasa wadda take adila, mutuniyar kirki, wadda take bin Ubangiji. Ba zai yiwu kawai a ga al'amura na lalacewa sai a ce to malamai ba ruwanku, kusa ido. Ana son ƙasa ta zama mujtama rabbani, samar da yanayi wanda ke bin Ubangiji. To ya lazimta sai ane ana ba da shawara, sai ane ana shiga ana fita. Wa tatbiqu hukmillahi fil ardi yana daga cikin kuma manufanmu tabbatar da hukuncin Allah a bayan ƙasa, intilaqan min manhaji tasfiya wa tarbiyya al-mabniya ala qawlihi ta'ala. Wannan kuma za mu yi ne a bisa wata tafiya wadda muka kira ta da at-tasfiyatu wa tarbiyya. Ana son a samar da ƙasa wadda ƙasar za a samu hukuncin Allah, a samu shari'ar musulunci a ciki. To wannan ba zai yiwu ba sai an bi wata ƙa'ida da ake kiranta a tasfiya wa tarbiyya alal musaffa. A tace addini, addini ya zama gyararre, a kuma gyara mutane, sannan sai a zo a yi tarbiyyarsu a kai, to sai a samar da mutanen kirki masu bin Allah. Ina fatar mun gane. Don haka a cikin da'awanmu ba yaudara. Mu ba za mu ce ɗan ɗariƙa ya taho, ɗan izala ya taho, mu ba ma maganar aƙida, a zo a haɗa kai a kafa gwamnatin musulunci. Ba ma yin haka. Sai mu ce a bar shirka, a bar bid'a, a tace. In aka samu nagartattun mutane sai a yi aikin da su. Amma bai yiwuwa saboda yunwa ta yi maka yunwa, an kawo maka fate-fate bai ishe ka ba, sai a ce ga wata gudawa a haɗa maka cikin fate-fatan nan. Wannan tafiya ba za ta yiwu ba. Mun fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka jama'a kusan wannan yadda mutane ke tunani cewa kawai a zo a tafi haka, a ilmance sai mun tace ka kafin mu baka izini, kai namu ne zo ka karantar, sai mun tabbatar ka iya. Shi yasa kuka ga 'yan gaggawa da 'yan bani na iya tuni sun bar tsarin tafiyar mu, saboda suna ganin har yanzu fa su ba a yarda sun zama malamai ba, saboda ba su zama din ba. Don kafin ka zama malami da za ka iya karantar da jama'a wanda za a kira shi al'alimin rabbani, to wannan aiki ne da ke buƙatar sai an gogar da kai a karatu da tarbiyya da ɗabi'a. To idan kuka gane wannan, babu shakka wannan kuma yana buƙatar me? Yana buƙatar haƙuri. Don me? Tacewa, sannan tarbiyya akan tataccen aƙida, sai a tace, ibada a tace, komai a tace, sannan a tarbiyyanci mutane akan tatacce ɗin. To wannan aiki ne da ke buƙatar tsawon zamani. To muna yin wannan ne a bisa abin da Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Manzo zai zo yana karantar da su littafi da kuma hikima, kuma yana tsarkake su. Ashe ko ana karantar da Alƙur'ani da sunna, sai ana gyara mutane. Ba wai kawai haka za a tafi a ruɓe a ce wai za a zo a kafa tsarin Allah. Wannan da carbin shi a ciki yana kiran Tijjani, wannan yana kiran Ƙadiri, wannan yana zagin sahabban manzon Allah, a ce za a yi tafiya haka. A'a, wannan munafukar tafiya ce. Mu ba mu yadda da ita ba a cikin tafiyar mu, kuma manufar mu shine sai mun rusa irin wannan tafiyar, ba za mu batta ta rayu ba, domin wannan tafiyar tana rugurguza tsarin da Allah yake so. Dan Allah ba so yake kawai a haɗu a ce an kafa gwamnatin Allah ba, so ake a kafa gwamnatin Allah wadda mutanen za su bi gwamnatin Allah ɗin. Ma'ana kafa shari'ar musulunci jama'a ba dimokuraɗiyya ba ce, Ba kuma wai siyasa ce ta gidan rediyo kawai a ce jiha kaza ana shari'a, ƙasa kaza ana shari'a, ƙasa kaza ana shari'a, bayan kuma tana cike da fasikai da kafirai da azzalumai ba. A'a, a gyara mutane, sannan a yi tarbiyyar su akan gyararre din. Wadi'ina nusba a'yunina qawli rabbina subhanahu li nabiyhi sallallahu alaihi wasallama. Muna masu faɗin wannan jama'a, amma muna lura da maganar da Allah ya faɗa wa annabin shi. Menene wannan maganar? Ita ce fa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum aw natawaffayannaka fa ilaina yurja'una. Allah ya ce wa annabin shi, ko dai mu nuna maka wasu daga cikin alƙawuran da muke musu cewa za mu musu kaza, za mu musu kaza na ci gaba ko na rusawa, ko kuma mu ɗauki ranka ba tare da kaga alƙawuran da aka yi maka ba, makoma dai duk gare mu take. Me wannan magana take nufi? Wannan magana tana da muhimmanci, tana nuna duk wanda zai tafiya irin tamu to sai ya yi haƙuri, kai ya ɗauka cewa dole sai ya ci nasara. Za mu iya assasa fandisho mu kwanta mu mutu, waɗanda muka tarbiyyanta su tashi su ci gaba. Har annabi ya rasu duniya ba a shari'ar musulunci gaba ɗaya, amma da ike ya kafafa kafin shekara 20 da rasuwar annabi sai ga duk duniya ta tabbata a yadda annabi ya so ta ta kasance. Saboda haka duk wanda ya zama ɗan ƙwaya-ƙwaya ne, ɗan ayi marmaza ne, to gaskiya ba shi da rabo a cikin wannan tafiyar tamu. Ina fatan wannan jama'a su san wannan yana daga cikin manufarmu. Manufa ita ce gyaran jama'a, gyaran ƙasa, gyaran al'umma, amma babu gaggawa a cikin wannan. Don haka irin yadda matasa za su tashi su ce yaya za a zauna a bar mutane suna saɓon Allah, dole a tashi a karkashe su. A'a, mu tsarinmu shine za a yi ta karantar da mutane, ana nuna kaza da kyau, kaza ba kyau, kaza da kyau, kaza ba kyau, kaza da kyau, kaza ba kyau. Wannan tsarin yau a Najeriya ya ci kamar shekara 30 ana yin shi, kuma duk mai hankali wanda ya san shekara 40 zuwa baya in ya dubi Najeriya a yanzu ya san an samu canji. Dan shekaru 40 da suka wuce sai ka tara alaramma guda 1000 mahaddata Ƙur'ani ba su iya karanta shi ba. Sun haddace shi amma ba su iya karanta shi ba. Kaga ba a yi arruju'u ila Qur'an al-azim ba kenan. Gashi sun haddace shi amma suka zo karanta fa cewa suke gairul magarubi alaihim wala ralin amin. Amma yanzu fa an samu canji ko ba a samu ba? Mata ke taruwa gaban makaɗi ane musu kiɗa suna gwatso a da. Yanzu fa waɗannan matan suke zuwa makarantar islamiyya da hijabi da niƙabi, ba sa son a ga kokaran hancinsu balle tafin hannunsu. An samu canji ko ba a samu ba? To abin da muke cewa duk wanda ya san shi ɗan gaggawa ne, a yi marmaza a yi nasara tun muna da rai, don kar mu mutu Allah ya tambaye mu yaya ba mu gyara ƙasa ba, to ya kauce daga cikin tafiyar mu. Wa tahqiqan lil qa'idati shar'iyya, sana akwai ƙa'ida ta usul fiqh da ke cewa man ta'ajjala shay'a qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Wanda duk ya gaggawar ya samu abu tun kafin wannan abin ya nuna, to sai a hana shi. Ya ce lalle lalle ai kaza, to sai ya rasa samun abin gaba ɗaya. Don haka matasa waɗanda za su shigo cikin tafiyar mu su zo su ce suna son a zo ai kaza, suna son a zo ai kaza, a'a, duk abubuwan mu da kaga muna tafiya na da'awa, kar ka zo ka ce mana zaka kawo mana shawara kana ga ga yadda za a yi marmaza. Rabu da mu, mun riga mun tsara manufofin mu, kuma za ka ji aikin da muke yi domin tabbatar da waɗannan manufofin, ba shashashe ba ne mu. Hadhihi da'awatuna. Jama'a, waɗannan abubuwan da ka ji mun faɗi su ne jimillar manufofinmu. Na ce jimilla, idan da sharhin su zan yi sai a ƙasar 100. Jimillar manufofinmu kenan. Wa nahnu nad'u al-muslimina jami'an ila mu'azaratina, kuma muna kiran musulmi gaba ɗaya su zo mu haɗa hannu da a ainihin wato ƙarfi da ƙarfe, domin me? Fi hamli hadhihi al-amana, domin ɗaukar wannan amana allati tanhadu bihim wa tanshuru fil khafiqain risalat al-islam al-khalida bisidq al-ukhuwa wa safa'i al-mawadda wathiqina bi nasrillahi wa tamkinihi li'ibadihi as-salihin. Walillahi al-izzatu wa lirasulihi, walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minina. Muna kiran musulmi su zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen mu yi yunƙuri don ɗaukar wannan saƙo na musulunci mu yaɗa shi, Yaɗawa ta gaskiya da kuma 'yan uwantaka ta gaskiya. Me yasa muka ce 'yan uwantaka ta gaskiya? Don 'yan uwantaka musulunci muka ce. Ba mu ce 'yan uwantaka kungiyanci ba, ba mu ce 'yan uwantaka kabilanci ko yanki ba, ba mu ce 'yan uwantaka ɗariƙanci ba, 'yan uwantaka ta musulunci ta gaskiya. Sannan da ainihin tatacciyar ƙauna. Kai musulmi, mu musulmi muna ƙaunar ka, ingantacciyar ƙauna. Kuma muna tabbatarwa da musulmi cewa mun tabbatar da cewa Allah zai ba mu nasara, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai ainihin wato mallaka wa bayan shi duk abin da suke so, domin ya ce Allah Maɗaukakin sarki shi yake da buwaya da manzan shi da kuma muminai. Don haka duk inda ta yi daga-daga, wata rana sai mun buwaya a duniya, insha Allahu. Saboda Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi. Allah shine ya aiko manzan shi da shiriya da addinin gaskiya, li yuzhirahu ala addini kullihi, domin Allah ya ɗora addinin shi na gaskiya akan dukkanin addinan ƙarya gaba ɗaya. Musulunci ya murƙushe duk addinan ƙarya, walau karihal mushrikuna, ko da arna sun ƙi. Tunda ku haka ne, to mun yarda da cewa Allah zai ba mu nasara. Jama'ar musulmi, waɗannan su ne manufofinmu. To gaba na farko na taron mu kenan. Gaba ta biyu fa, waɗanne hanyoyi ne muka shirya bi domin tabbatar da waɗannan manufofin? To muna da hanyoyi guda uku. Hanyoyi guda uku muka tsara wa kanmu domin tabbatar da waɗannan. Hanyar farko ita ce samar da masu tabbatar da wannan manufar, ma'ana masu ilmomi na addinin musulunci da kuma na rayuwar yau da gobe. Kun ji hanyar farko, samar da masu tabbatarwa, sojojin aikin, malaman aikin, suwaye za su yi aikin tabbatarwar. To daga cikin hanyoyin da za mu bi don tabbatar da waɗancan manufofi, to akwai ƙoƙarin samar da ƙwararrun malamai, gogaggun masu ilimi, ilimin kuma ingantacce ba gurɓatacce ba, domin tabbatar mana da waccan manufa. Hanya ta biyu domin tabbatar da waɗancan manufofi, samar da ingantattun kayan aiki da kuma iya sarrafa waɗannan kayan aikin, su ne littattafai, da iya koyar da waɗannan waɗanda aka tattala na farko domin iya bincike da karanta littattafan da tsarawa da fitar da ilimi a bisa yadda ya cancanta. Ku kiyaye, ba don komai ba domin tabbatar da wannan manufar, da kuma samar da kayan aiki na zamani waɗanda suka shafi karikitan aiki na yada manufa da yada bayanai da kariya da kuma kare kai. Na uku, sai kuma samar da wurin tabbatar da wannan ainihin manufar. Jama'a, kun ji hanyoyi guda uku da muka tsara. Hanyar farko, samar da mutanen da za su yi mana aikin tabbatar da waccan manufar. Hanya ta biyu ita ce samar da kayan aiki. Hanya ta uku ita ce samar da wurin da za a yi aiki. To jama'ar musulmi, za ku yi mamaki, a yau ce ranar da za mu bayyana wasu abubuwa waɗanda ba a taɓa jinsu a bakinmu ba, kuma a yau ce ranar da za mu bayyana fashin baƙi na wasu kalmomi waɗanda muke yi waɗanda wasu ba su gane ma'anarsu ba. Kuma a yau ce za a fitar da wasu daga cikin duhun da suka yi gaggawa a cikin wannan tafiya tamu, har ta sa suke ganin cewa tafiyar ba ta da manufa. Wato ƙoƙarin samar da mutanen da za su yi aikin tabbatar da waccan manufar, jama'a, yana buƙatar a samar da ilimi na gari, ilimi mai yawa, wadatacce, ingantacce, ba don komai ba domin ɗaukar wancan aikin, jama'a, ba 'yan wa'in wa'in ne za su yi ba. Don haka ɗalibanmu da sukan ci da zuci, waɗanda suke ganin cewa su fa lokaci ya yi su fara rubuce-rubuce, sai mu ce musu ku saurara, ba ku nuna ba. Domin mu ba wai so muke mu shiga rububin wani ya rubuta littafi ni ma bari in rubuta, ba wannan muke so ba. Muna da manufar da muke so mu tabbatar, mun faɗe ta a gaba ko a baya mun faɗa ko. Ƙoƙarin tabbatar da wannan manufar ƙaramin aiki ne?
Ba ƙaramin aiki ba ne. Ana buƙata a samar da gogaggun malamai. In muka ce gogaggun malamai, mu ba ma nufin masu digiri ko masu digirgir ko masu dingirewa, masu PhD. Ba ma nufin malaman zaure, ba ma nufin malaman allo. Waɗanda suka samu ilimi, ko mecece mustawa ko mecece darajar ilimin. Don ta yiwu wani ilimin shi iyakar ilimin na haya Islamic ne, haya Islam sakandare ce ta Arabiya, amma ya samu ilimin ingantacce wanda zai iya aikin. To muna son wannan. Ta yiwu wani yana nan da digirin shi da digirgir da dingirewa PhD, amma ba zai iya wannan aikin ba. To wannan shi yasa kullum sai har ake cewa muna sukar tsarin karatu na zamani. Ba suka muke ba, ba ma sukar ka je kai Islamic studies ko ka je kai Arabic Hausa ko ka je kai engineering, amma mu abin da muke so shine ka yi karatun amma ka samu ilimin da za ka iya wancan aikin. Mu ba muna yin digiri ne ko masters ko PhD don mai aikin gwamnati ba. Shi yasa wawaye daga cikin waɗanda ba su fahimci wannan tafiyar ba sai su a me yasa ne wane ya yi karatu akan kaza, ya yi karatu kaza, ba zai je a ɗauke shi a local government ko a state government ko a federal government ba don ya rinka samun kuɗi, ya hau mota kyakkyawa? Ba manufar da ta samu muke karatu ba kenan. Mu muna yi ne don tabbatar da waɗancan manufofin. Ku kiyaye jama'a, muna yin karatun ne don tabbatar da wancan. Don haka duk makarantar da ta karaɗa za ka iya jin mu mun shige ta, kuma duk inda ka ji mun shiga, mu za mu je mu yi wannan karatun ne don tabbatar da waccan manufar kawai. Wallahi idan da muna yin karatun ne don mu samu certificate ɗin da za mu yi aiki, da tuntuni mun daɗe mu ma'aikatan gwamnati ne, da tuntuni mun daɗe mu permanent secretaries ne ko ministers ko kaza, in dai certificate ne ke bayarwa. Amma mu ba wannan manufar ba ce. Shi yasa a nan da muka zauna muka yi wani taro, in ba ku manta ba, na ce mun je mun yi karatu na kaza na kaza na kaza, kun shirya wurin da za a yi aiki? Kuka ce ba ku shirya ba. Muka ce to yanzu kenan kun yarda mu tafi jami'o'in Najeriya su ɗauke mu mai aiki? Sai wawaye daga cikin ku sai suka ce eh, suna ganin aje a yi aiki din a jami'o'in. Sai muka ce ashe ba su san manufar da ta sa muka je muka yi karatun ba, don haka suke cewa sun goyi bayan mu je cikin jami'o'in Najeriya ko kuma wani wuri mu je mai aiki saboda za a samu albashi. Jama'a, shekara 36 da ta wuce da bakwai ni tela ne. Tun 1970 daidai na iya ɗinkin keken ɗinki. Duk muciya na ɗaga wa kowane saurayi kafa, ba saurayin da ya kai ni jin daɗi, saboda tun wannan lokacin ina da sana'a, shekara ta 10 cir a duniya, amma na iya sana'ar da zan samu abin da zan yi wa mai gida babba cefa ne. Ashe aikin yi ne, tuni ni na daɗe da aikin yi. Mu ba aikin yi muke nema ba da certificate. Mu muna yin ilimi ne don me? Don mu kare waccan manufar. To jama'a, ƙoƙarin samar da mutanen da za su yi wannan aikin, to wannan aiki ne ja. Don haka za mu ce wane e mun saka ka, tafi ka je kai makaranta. Wance e mun saka ki, za ki je ki makaranta a wuri kaza. Wane e ka kawo ɗanka, za mu ɗau nauyin shi, za mu tura shi ƙasa kaza yi karatu. Kai za ka yi ta munna za a tura ɗanka ne zai je yo karatu, ya zo ya zama takarar kansila ko ciyaman. So ake je yo karatu don ya zo ya aikin tabbatar da wannan manufar. Wane e mun ga ‘yarka tana da basira, don haka za mu ɗauki nauyinta ta je te karatu kaza. Sai kai ta munna za a taimaki ‘yarka za ta karatu don ta dawo ta zama darakta a ma'aikatar kaza. Duk ana yi ne don tabbatar da waccan manufar kawai, ƙoƙarin tabbatar da waccan manufar. Ina fatar mun gane. Samar da masu aiki ko samar da masu aikin tabbatarwar. To wannan samar da masu aikin tabbatar wannan jama'a, wallahi yana buƙatar haƙuri. Domin ba zai yiwu ka je ka samu mutum ya je ya karanta Islamic studies, ya karanta ne don ya zama teacher Arabic, ya rinka samun albashi, sai kuma ka ce ya zo ya karantar da manhaji as-salafi. Tun da ya je yana karatun tukuna bai yi karatun don wannan manufar ba, don haka in ya zo ba zai iya yin aiki domin tabbatar da manufar ba, don dama bai yi karatu da wannan nufin ba.
Ba zai yiwu wani medical doctor a ce ya zo za a yi wannan tafiyar da shi ba, saboda in ya zo asali ya je ya yi karatun shi na medicine da surgery ne don me? Don wata manufa tashi. To yanzu cewa kuma a karkatar da wannan manufar ta dawo don tabbatar da wannan manufar, to tana da wahala. Don haka dole ne mu tsaya mai tarbiyya, mu kyankyashe namu. To kun ga wannan abun baya buƙatar gaggawa kenan, baya buƙatar gaggawa. Shi yasa duk waɗanda suke da gaggawa sun gudu sun ba mu guri, cewa suke sun ga tafiyar is very slowly, saboda su so suke nan da nan kawai shikenan, oya oya oya, a jika gidan rediyo nan kana karatu, nan tashar talabijin, nan jarida, amma duk abin da kake faɗi duk hayaniya ce kake yi, kawai a jika ne. Bayan lokaci fa ina manufarka ba ta, shikenan kawai ka gama ka wuce. Na biyu, kayan aiki, wato kayan aikin tabbatarwa. Wannan yana buƙatar kenan dole za mu mallaki ɗibga-ɗibgan littattafai na musulunci, ɗibga-ɗibga jama'a, ba na wasa ba, manya-manyan tafsiran duniya. Duk inda aka rubuta tafsiri a duniya sai mun nemo shi, duk wani littafin hadisi sai mun nemo shi. To kaga kuma wannan ya tabbata mana da me? Sai mun samu kuɗi masu yawa, kuma lallai sai mun zama ƙwararru a cikin fagen ilimi don mu san waɗanne littattafai ne ake tarawa ɗaliban da za su wayi gari su iya aikin tabbatar da wannan manufar. Don haka masu ganin muna siyan littattafai suna cewa littattafan nan sun isa, to waɗannan mutanen suna da motsuwa a cikin ƙwaƙwalwarsu, ba su da hankali ko miskala zarrati, hankalinsu ya gushe. Don tabbatar da manufa ne. Ina fatar an gane. Littafi kayan aiki ne. Don haka har abada, har abada in mahauci ya shiga 'yan ƙira ya ga wata wasasshiyar wuƙa, ko wuƙaƙe nawa yake da su akan tebur, sai ya yi sha'awa ya siyo ta ko? To haka duk inda muka ga littafi ko a gaban masallaci aka shimfiɗa, sai ka ga mun tsuguna muna duddubawa ko za mu ga kayan aiki na tabbatar da waccan manufar. Domin inda manufar mu je mu karanta Islamic studies ko Arabiya ko engineering ko medicine, mu dawo mu karantar, mu zo mu rinka rubuta syllabus, yo ai wannan baya buƙatar sai mun ta siyan, sai mun ta tara littafai. Duk mai hankali ya ga irin littattafan da muke tara, mai hankali zai ce kai, akwai wata magana da za ta yi bam a nan, a dai saurara, za a ji abin da zai biyo baya. Ina fatan mun gane wannan kenan. Sannan na'urori na kayan aiki na zamani, lallai ne mu mallaki kayan aiki na zamani. Mutane suna aibanta mu akan me yasa za a ce ba za a yi da'awa ba sai da kaza, me yasa ba za a yi kaza ba sai da kaza. A ƙoƙarin tabbatar da waccan manufar ce, dole sai da kayan aiki. Idan babu kayan aiki waɗanda suka dace da zamani, tunda mun ce yana daga cikin manufofin da'awarmu shiga current affairs, to shiga current affairs baya yiwuwa sai da kayan aiki na zamani, sai da kayan aiki na zamani. To sannan wurin tabbatarwa, to wannan wurin tabbatarwa shine zai mana sharhin waɗancan abubuwan jama'a. Shine muna buƙatar mu samu wata hamshakiyar makaranta, wadda wannan makaranta ita ce bayanin da za mu kai zuwa gare shi a yanzu. Sakamakon haka muka daɗe muna gaya wa mutane sai ba su fahimta ba, cewa idan kuna son a cimma waɗannan manufofin, to muna buƙatar a samu wani shareren fili, a yi wata darƙeƙiyar makaranta, wadda makarantar za ta tattaro da masallaci da ɗakin taro da azuzuwa da fage na aikin yaɗawa da tacewa da tantance labarai, da wurin aikin da ya shafi harkar lafiya, da wurin ayyukan kasusuwa da abubuwa mabambanta akan haka. To amma da yake wannan manufofin mu ne muke da su, mutane ba su san su ba. To mu da muke da su mutane ba su san su ba, mu muka san su kenan. Kaga tunda mutane ba su san su ba kuma ba manufofinsu ba ne, ashe gaskiya za mu wahala in muka ce mutane su tattali hanyoyin da za a bi a tabbatar da waɗannan manufofin. Don haka muka yi ta fuskantar matsala tare da jama'a. Amma Allah ya sani mun rinka baiwa jama'a haƙƙinsu ne, don kada jama'a su ga cewa yaya ake ta yin abu ba su san ina aka dosa ba. Sai mu ce kun gina masallaci babba, kuna da ɗakin taro, kuna da makaranta. Sai kaga jama'a sai a kawo wani masallaci haka gashi nan ɗan ƙuƙuƙuf haka, sai a ce ba irin wannan ba.
Ɗakin taro sai a ce za a je a biyu a ara. Tabbatar da wannan manufa jama'a ba zai yi da aro ba, ba zai yi da haya ba. Don aka ba mu aro gobe ba za a sake ba mu ba. Domin ku dubi fa irin maganganun da muke kan mai uwa da wabi ne, ba wanda muka rage a duniya sai musulmi. Kowa mun taɓa. To duk wanda ya ba mu aro gobe ba zai kuma ba. Duk wanda ya ba mu haya jibi surukin shi zai hana shi. To dole ne ashe mu samar da namu. Don haka in muna cewa musulmi mu gina musulunci, sai suna cewa a'a mala ya kamata a ce kana da gida, mala ya kamata a ce ka samu wata katuwar mota jeep. To jama'a ya kamata mu gaya muku, ƙoƙarin tabbatar da manufarmu yanzu tukuna ba ta gida muke yi ba. Zama gidan haya a wurinmu mu ba na ƙasa ba ne. Shiga motar haya ko tsohuwar mota ba na ƙasa ba ne. Idan muka tashi aure mu auri tsohuwa ko mu auri yarinya 'yar mitsila ba shine matsala ba. Matsalar shine duk abin da zaka ga mune ne don ƙoƙarin tabbatar da wata manufa. To anan ne bari in yi sharhi da na ce in ka ga muna bacci to mune ne don mu tabbatar da wata manufa. Aiki muke yi domin tabbatar da wannan manufar, sai gajiya ta zo mana. To don kan mu ci gaba da aikin mu rushe gaba ɗaya, sai mu kwanta mu bacci mu huta. Wato shi baccin da muke yi, kamar yadda Allah ya ce ne, waja'alna nawmakum subata, baccin ku ya zama hutu. Baccin mu ba na nishaɗi muke ba. Don haka cikin awa 24 wani lokacin baccin minti 30 za mu yi. In muka na minti 30 muka ji ya isa mun huta, sai mu tashi. Don haka shi baccin ya zama an yi shi ne don a huta, a tashi a ci gaba da tabbatar da ita manufar. Ina fatar mun gane. Kaga mai gidanmu annabin mu sallallahu alaihi wasallam da ya zan yana da manufa da yake son ya cimma, da ya tashi aure sai ya dubi wacce mata ce zai aura wadda za ta taimaka mishi wajen tabbatar da manufar, tare da cewa an yi mishi tallan matar da tafi kowace kyau a ƙasar Larabawa, akan ya haƙura ya bar manufar shi za a ba shi tsaleliyar matar da tafi kowace, ya ce a'a. An yi mishi tallan kujerar da tafi kowace, aka ce za a sa shi ya zama shugaban Larabawa gaba ɗaya, amma ya haƙura da wannan manufar, ya ce a'a. Aka ce za a tara mai kuɗi ya fi kowa kuɗi, amma ya haƙura, ya ce a'a. Sai zai samu wata tsohuwar mace wadda ta girme shi, ta haihu mazajenta biyu, ta ga duniya, ta ƙware, ta goge, 'yar kasuwa, sai je ya aure ta. Don me? Don ya tabbatar da manufa. Manufa. Da kuma ya tashi zai sake aure, sai sake auro wata tsohuwar, ita ma don me? Don manufa ta tabbata. Da kuma ya tashi zai sake auren, madadin dai har yanzu ya auri nunanniyar budurwa lugub, sai kuma ya je ya auri wata yangu musulmu ya shekara 9, 'yar mitsila, saboda ya ga akwai tabbatar da manufa a cikin auren nata. To idan kuka gane irin wannan, shi yasa al'amuran mu za su yi ta ruɗa ku. Sai ku gan mu yau da tsohuwar mota muna ta wahala da ita, ƙoƙarin mu haƙura wajen tabbatar da ita manufa ne. Idan jama'a sun gane wannan da kyau jama'a, gaskiya na daɗe ina gogoriyo da mutane akan cewa jama'a kun tattalan mana fili da za mu gina wurin da za mu tabbatar da wannan manufa. Sai mutane su ce eh, sai ka je ka ga masallaci, masallacin ko wurin fitsari babu, a bakin masallacin ake tsuguna ana fitsari, fitsarin na dawowa jikin liman. Wai a nan za a tabbatar da wannan manufar? Ina Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya iso, isowar farko da ya iso ina? Madina. Me ya fara yi? Inda za a tabbatar da manufar. Kowa yana cewa ya manzan Allah ka sauka gidana. Manzan Allah yana cewa da uha fa innaha ma'amura, ku rabu da raƙuman nan, Allah ne yake jan akalarta sai idda ta tsaya. Da ta je ta tsaya cikin wani surkuki na gonar ƙabilar Banu Najjar, sai ce haza insha Allahul manzil, nan ne masauki. Ya Banu Najjar saminuni ala ha'itikum, ku faɗa min nawa zan biya wannan gona. Suka ce la wallahi, mun baka saboda Allah.
Yan a tabbatar da me? Manufa. Wannan gona ita aka rusa ta zama me? Ta zama masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta zama gidan manzon Allah. To amma ko ka san cewa manzon Allah ba kankareren gida yayi ba? Masallacin da ya zo yayi ne daidai da biyan buƙata don a tabbatar da manufar? Ko ka san cewa ƙarshen lokaci ya zo gidan ya fada cikin masallacin? Yau duk Makka da Madina ka kewaya, ina ne gidan manzon Allah? Ba inda za ka ga gidan manzon Allah. Amma ya gina wurin tabbatar da manufa ko? Manufar ta tabbata ko bata tabbata ba? To saboda haka jama'a, kamar yadda na ce yau fa sai an yi haƙuri, za ku ji maganganun da suke da daɗi da waɗanda ba su da daɗi. Da yawancin ku wasu 'yan cirani ne. Ɗan cirani shi babban burin shi shine a zo bariki a yi gida. Su ne iyayenmu. Ubana da ya haife ni ɗan cirani ne. Karewa kenan, tika tika tik. To 'yan cirani kullum burinsu su ne a yi gida, a fita daga gidan haya, saboda a koma ƙauye a ce wane ya yi gida a bariki, bariki ta karɓe shi. Ya mu ba 'yan cirani ba ne jama'a, mu 'yan bariki ne, mu 'yan binni ne. Ɗan binni zama gidan haya ba aibi ba ne, don ni gidan haya aka haife ni. Saboda haka har abada ba zan raba tarihi na da gidan haya ba, har abada. Duk yadda na kauce mishi, sai an je an nuna gidan haya a ce nan aka haife shi, gidan haya ne. To ashe duk yadda na so kaucewa gidan haya ba zan kauce mai ba. Don haka sai in ƙoƙarin tabbatar da manufata. Na haka da yake yawancin ku 'yan cirani ne, kullum ku kuna ba mu fikira ne irin taku ta 'yan cirani cewa kamata ya malam ya gida, ya daina tunanin yin makaranta ko masallaci ko daru ko kaza ko kaza. A'a, ku manufarku shine a koma ƙauye a ce kun yi gida, ko da na ƙasa ne a bakin rafi, damuna da fadama na cinye katanga. Mu kuma manufar mu ita ce mu tabbatar da ita manufar da muke rayuwa don ita. Domin ɗan cirani ko dai ya baro garinsu saboda talauci mai yawa, ko bashi ya koro shi, ko wata jafa'i ta saukan mishi, ya fita ane mai dariya, to so yake ya dawo a ce ya yi gida ƙanƙarere a bariki. To jama'a, mu an haife mu a barikin ne, mu 'yan binni ne. Don haka in mun yi gidan ba inda za a je a ba da labarin. Don haka ba wannan ne matsalar mu ba. Don haka ku daina ba mu shawara akan ya kamata. Amma inda kai kana da hankali, ya ba cewa za ka ya kamata ba, sai ka sai gidan ka ce malam dawo gida gashi na yi maka. Ka daina wahala kawai. Amma mu 'yan tabbatar da manufanmu ne. Ka kewaye garin Kaduna kakaf ka tambaya ina ne gidan Sardauna. Amma firimiyan jihar Arewa ne. Amma a nuna maka gidan Sardauna yau, kamar yadda na ce ka kewaye Madina da Makka kakaf ka ce a nuna maka gidan Annabi. Wasu jahilai wai suna nuna muku wani gida wai a Makka, su ce wai nan ne gidan da aka haifa Annabi. Ka ji makaryatan banza, tsinannu masu hadisan ƙarya. Kawai sai ga mutum ya ce kaga gidan da aka haifa Annabi. Allah ya tsine wa makaryaci. Ina fata an gane. Ka kewaye Kaduna kakaf ko Sokoto, ba inda za ka ga a ce maka gidan Sardauna. Don haka Sardauna ɗan tabbatar da manufa ne, ba gida ya damu da shi ba. Marasa manufa su ne matsalar gida ta dame su. A yi gida gobe kuma a ce za a canza mai fenti, za a rusa nan, za a yi kwaskwarima, za a yi kaza. Mu ƙoƙarin tabbatar da waccan manufar ya mamaye zuciyarmu har ma mun manta cewa ba mu da gidan kanmu. Wallahi tallahi bana tunanin gida a rayuwata, ko miskala zarratin, ko miskala zarratin ban taba tunanin in yi gida ba a rayuwata. Abin da muke tunani kawai, yaya za mu tabbatar da wannan manufar? To kuma mun gane tabbatar da a ainihin yau daren Laraba, wanda ya daidai da daren 25 ga watan Shawwal, hijira na da 1428, daidai da 3 ga watan Nuwamba. Wanda ya saurari wannan kaset din sai je ya saurari kaset na biyu insha Allah ta'ala. A kaset na farko insha Allah, wannan shine na biyu kuma na ƙarshe insha Allah. Ƙoƙarin tabbatar da wannan manufar jama'a ya mamaye zuciyarmu daga tunanin gina gida, ya sa abin da muke tunani kawai shine to yau Lahadi ko? Wannan ya buƙatar da mu dole mu ainihin wato samar da wato cibiya ko kuma wuri domin tabbatar da wannan manufar. Wurin tabbatar da ita wannan manufar shine yau shekara 17 da ta wuce muka kafa makaranta, muka sa mata Darul Hadisi Salafiya, Zaria, Najeriya. Haka ake addressing ɗinta, HSN, Darul Hadithi Salafiya, Zaria, Nigeria. Darul Hadithi Salafiya, Nigeria. Wannan makarantar wato makaranta ce wadda manufar kafata shine ta zama wurin aiki daga cikin wuraren ayyuka na tabbatar da wannan manufar. In ka fahimci wannan maganar, ba ta nufin an kafa Darul Hadis a wuri guda an kafa ta kenan. A'a, za a iya zuwa a kafa a wata anguwa ko wani gari ko wata ƙasa don ƙoƙarin ko ina wannan manufar ta tabbata. Don haka Darul Hadith, abin da na so ni mai magana shine kasantuwa an haife ni a wannan anguwa ta Muciya da ke nan Zaria, in samar da head office na wannan makarantar a wannan anguwar. Sai dai mutanen anguwar gidadawa ne, 'yan ƙauye ne waɗanda ba su da manufa da tunanin tabbatar da manufa irin wannan tamu, duk da ƙoƙari da gwagwarmayar da muka daɗe mu ne akan mu wayar musu da kai. Jama'a, ba za ku yi mamaki a Tudun Wadar Zaria, dattijuwa ce mata aure ta ɗauki shareren fili ta ba 'ya'yanta da jikokinta akan su gina makaranta da masallaci don tabbatar da irin wannan manufar da muke zuwa muke ɗan karantar da su so ɗaya a mako. Ba su ta yi. Mu a nan ba mu ce a bamu ba, cewa muka yi a siyar mana, kuma muka ce ba cikin galatsi ba, abin duk da aka ga dama a faɗa mana kawai mu ba da kaza, ka ai mana ragi. Wannan ba yana nuna wai mu masu da shi bane, amma yana nuna ba muna neman banza bane, ba muna neman ɓurusu ko ragon malam bane. Shine in muka ga fili ya dace da a yi masallaci a wurin, sai mu naɗa wakilai mu ce, Alhaji wane, muna roƙonka siyar mana da fili, za mu yi masallaci a wurin. Hajiya wance ko magada suwa ne, ku siyar mana da wuri kaza don za mu gina makaranta a wurin. Yanzu jama'a, ba alheri bane a ce an haife ni a Muciya, na gina muku masallaci da makaranta, na kwanta na mutu na bar shi a wurin, kuna ji kuna gani amfanin ya zama ku za ku fara ci? Ba alheri bane? To amma mutanen sun zama gidadawa 'yan ƙauye. Duk filin da muka nuna, ba wai don suna ƙin mu ba fa, tsabar gidadanci ne da ƙauyanci. Shine kar a ce Alhaji wane ya karye, ya siyar da filin shi ma gashi nan za a yi masallaci. Wallahi baƙin mu suke ba, mu ne musu wannan kyakkyawar fassara, baƙin mu suke ba. Don wasu matasa suna ganin cewa ƙin mu suke yi, gaba suke da da'awar. A'a, da su ake faɗi tashin, amma ɗan ciranin matsala ne. Ɗan ciranin matsala ne, shine yana tsoron a koma ƙauyensa a ce, ah, filin nan nashi ai ya siyar, ya karye, kwanan nan zai dawo gida ko kuma zai yi gaba. Zai ce dama ba ina za mu je, ina zai je, muna nan ɗin. To idan ka a faɗa haka sai kwanta ya mutu da yunwa da talauci, ana buƙatar wurin. Jama'a, 1996, yau shekara 11 kenan, na je na samo kuɗi na zo anguwan nan, makeken fili na nuna, na ce ina so, na ce makaranta zan yi, amma sai da aka yi kutu-kutu kutu-kutu, aka zo kuma yanzu aka yi watsa-watsa da filin, aka watsa shi kuma aka sai da shi, ana nan ana ginin gidaje, wanda gidajen na tabbatar har ga Allah ba za su tsinana a anguwar komi ba irin tsinana wadda makarantar da na so in yi musu zati. Makaranta ce ni nake so in sai filin in gina musu, in ɗibo malamai in karantar da 'ya'yansu, kuma fa suna so, suna son karatun, suna turo 'ya'yansu da matansu, su suna zuwa wuraren karatun, amma ba za su siyar da filin ba. Ashe baƙin mu suke, ban baƙin mu suke, za su zo wurin karatun mu, za su turo 'ya'yansu da matanmu? Ƙauyancin kenan da ciranin da gidadancin. Ina fatar kun gane jama'a, wannan abin yana da ciwo jama'a. Fili muka sake dubawa, muka ce a siyar mana da shi, yau wata 3 da ta wuce kenan, a siyar mana da filin sai mu gina masallaci a can gangaren 'yan awaki. Idda masallacin yake kuma muka ce mai gidan har ya mutu yana cewa da yana da hali da ya bar mana gidan nan gaba ɗaya an gina masallaci. Ma'ana yana so ya taimaka, shi bai da hali ne. Sai muka ce to mu yanzu mun samu hali, magada su siyar mana da gidan, mu haɗa gidan gaba ɗaya mu rushe da masallacin, sai mu yi katuwar makaranta.
Sama da ƙasa. Wancan fili na gaba kuma mai filin ya siyar mana mu mai da masallacin wurin. Ba mu ce fa a bamu ba fa jama'a, ba mu ce kuma masu kuɗi ku zo ku taimaka mana ba. Idan aka yarda ba a siyar, abin da nake so a ce za a siyar miliyan kaza kawai, sai in ce rana kaza zan kawo kuɗin, ba ruwanku, rana kaza sai in ce ga kuɗin ku je ku biya. Ku duba wannan goma da goma, gonar gizo sama 'ya'ya ƙasa 'ya'ya fa da za a yi musu jama'a, a anguwarsu fa, a jikin gidajensu, amma sun ƙi. To shikenan, yanzu dai na tsallaka Gaskiya Corporation Layout, na samu makamakan filaye na siya, waɗanda waɗannan filaye na siye su ne don gina ita Darul Hadisi Salafiya head office ɗinta, wanda kun ga abin da muka so to kuma ba shi ya faru ba. Wa ma sha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Yanzu duk littattafan da muka mallaka za su tashi daga Muciya gaba ɗaya, da duk kayan aikin da muka mallaka gaba ɗaya za su koma can. Saboda haka yanzu Muciya sai in mun samu lokaci sai a zuwa ɗanyi ko karatu ko makaranta, kifi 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 haka kamar idon tsohon ya kusa makancewa, kaga wata ran zai yi ɗif kenan, ma'ana wata ran sai a daina kenan. Ba za ta tabbata ba gaskiya saboda Allah. To jama'a, me ba mu yi ba? Mu ba mu ce a ba mu fili ba, ba mu ce a taimake mu a yi mana araha ba, cewa muke nawa za a siyar mana da filin nan. Muka ce ba don galatsi ba kuma, saboda a ka'idar kasuwancin duniya yau in mutum ya saka kayan shi a kasuwa ko nawa za ka iya tayawa. In ku kai ka gani ka ce siyar maka, to fa sai inda ya tsaya. To muka ce nawa za a siyar mana da kaza, amma sai a ce a ba na siyarwa ba ne, kuma shikenan sai a zauna. To jama'a, Darul Hadisi Salafiya ta mallaki fili makeke a filaye mafi daraja kuma a Zaria. Wani abin mamaki, kaji ikon Allah kuma, wurin da sai wanda ya isa ma zai iya mallaka, sai wanda ya isa. To kaga Darul Hadisi ta isa da ikon Allah. Don haka ga yadda muka tsara. Mun tsara za mu gina ainihin wato shareran ɗakin taro wanda aƙalla a lokaci guda zai iya cin mutum 1,000 aƙalla, wanda wannan ɗakin taro zai aiki a matsayin shi na ɗakin taro kuma masallaci ga su 'yan makarantar, don ba zai zama masallaci ne ga anguwa ba, masallaci ne na makaranta, kamar yadda masallaci ke cikin ABU. Ba an yi shi ne asali don 'yan Samaru ba, don 'yan wa, don 'yan makarantar. Sannan za a fitar da makaranta ta firamare da sakandare a wurin. Ba mu yadda da tsarin makarantar naziri ba jama'a. Naziri bata lokaci ne, don haka ba za mu yi naziri ba a wurin. Kowane yaro ya je uwar shi ta mishi naziri, in ya isa lokacin a kawo mana shi firamare. Ba za mu yi jiya dan kowa ba. Sannan za mu yi institute ta computer science, wato wurin karantar da ilimin computer a cikin wannan makarantar. Sannan za a yi wata cibiya a wurin ta karantar da harkar lafiya. Sannan darussa na musulunci da larabci da turanci da lissafi da kimiyya da fasaha, abin da ya shafi physics, chemistry, biology da kuma sauran darussa waɗanda aka saba da su kamar geography da sauransu, duk za a rinka kwasa-kwasai a haka. Waɗannan wuraren da za a yi, za a yi su ne kowaɗanne daidai da gwargwadon buƙata, don su alamta cewa nan gaba kenan Darul Hadith za ta iya zama jami'a insha Allah. Sannan mun fitar da za a yi studio a wurin. Wannan studio wato shine ɗaki na tattara da ainihin wato tsara bayanai da labarai, wanda anan za a rinka ayyuka na kasusuwa da CD da sauransu. Kasantuwar Darul Hadisi tana da ƙwararrun injiniyoyi game da harkar sadarwa ta duniya, babu mamaki za mu kafa 'yar ƙaramar tasha ta rediyo ko ta talabijin wadda za ta ainihin biya buƙata zuwa ga yankin anguwar, wadda za a rinka yin shirye-shirye live, mutane ana hannu da yawa da su, ko kuma ana ainihin wato hirar tarho, suna bugo waya suna abin nan, wato ƙaramar tasha ta ainihin FM a nan cikin Darul Hadith insha Allah, waɗanda za a ainihin rinka gudanarwa. Za a samar da dispensary ɗan ƙarami, wato ɗan ƙaramin asibiti, da kuma ainihin pharmacy, wato wurin chemist da makamantansu. Sannan Darul Hadisi Salafiya tana da littattafai masu ɗimbin yawa, waɗanda waɗannan littattafan ko bana Cikin azumin nan Darul Hadisi, ni da kaina na siyo mata littattafai waɗanda ba za su gaza kuɗi na naira 1,800,000 zuwa naira miliyan 2 ba a cikin azumin nan kawai. Kuma cikin ainihin hajjin nan da zai zo, insha Allahu, mun shirya za mu sake siyo Darul Hadisi ɗibga ɗibgan littattafai. Hasali ma dai, ni a duniya yau da nake magana ba ni da littafi ko ƙwaya ɗaya, don duk littafin da na mallaka na musulunci to ba nawa ba ne, mallakar Darul Hadisi Salafiya ne. Waɗanda in aka yi library a cikin Darul Hadith, to waɗannan littattafai za su koma wannan wurin ne, wanda ɗaliban Darul Hadith za a samar musu da kayan aiki na bincike, su je su bincika ilmomin da aka koya musu, su je su karanta, su iya haƙaƙawa don su ci gaba da yaɗa waccan manufar. Ina fata an gane. Sannan za mu samar da wani abu na fasahar zamani da ake kira Quranic Lab, wato laboratory ne na Ƙur'ani wanda za mu cika shi da wasu na'urori na fasahar zamani, wanda a cikin shi za a rinka karantar da ɗaliban Darul Hadith hadda da iya karatun Alƙur'ani ta hanyar fasahar zamani. Mun kira shi Quranic Lab, wato Quran Lab. Sannan za a yi super store, wato za a yi babban supermarket a jiki, saboda 'yan Darul Hadith in sun ɗan so su ɗan sako su ɗan sha juice da sauransu da kuɗinsu. Amma sannan za a yi wurin sayar da kaset da CD a waje, wanda in Darul Hadisi ta yi karatu, ta yi wa'azi, za a shiga studio can a yi editing, a gyara, sai a fito da shi. Kawai kana zuwa nan sai ka siya. In kuma ba haka ba, nan take ka faɗi, sai a ce maka lokaci ka za ka dawo. Wannan a taƙaice tsarin da muka yi kenan. Don haka ga yadda muka yi don tabbatar da wannan tsarin, jama'a. A can Gaskiya Layout, a waɗannan filayen namu, abin da muka tsara shine za a samar da kamar 3 zuwa 5 story building, wato za a samar da gini mai hawa uku zuwa hawa biyar, wanda ƙasa zai zama gaba ɗayan shi hall ne, wanda wannan hall ɗin shine inda zai zama kuma wurin da ɗalibai za su rinka yin sallah da makamantansu. Sannan hawa na ɗaya da na biyu da na uku har zuwa na biyar ɗin da za a yi kuma shine za a yi waɗannan abubuwan da muka ambata. Wani abin sha'awa, gaba kaɗan Darul Hadisi kuma tana da wani makeken fili, wanda shi kuma wannan filin abin da muka tsara wa Darul Hadis shine za a yi student hostel, wato za a yi wurin kwanan ɗalibai. Domin tsarin Darul Hadisi shine daga aji 1 zuwa aji 3 yaro zai yi day. To amma idan ya shiga aji 4 har zuwa ya gama SS3, wato har zuwa ya gama secondary gaba ɗaya, to nan kuma boarding zai yi. Don haka idan mutum ya sa ɗan shi a Darul Hadith zuwa aji 1 har ya kai aji 3, to wannan firamare zai rinka a rinka zuwa ana dawowa. Kuma hikimar da muka yi, don ita Darul Hadisi ba za mu sake ta ne makaranta ce wadda kowa zai kawo ɗan shi ba. Ɗaliban Darul Hadisi da mutanen da aka fara tafiyan nan ta salafiya da su, su ne za a nemi su kawo 'ya'yansu, sai in gurbi ya rage. Sannan za a ce to sauran mutanen duniya ku zo ku ci albarka. Ba don komai ba, saboda me? Saboda ƙoƙarin tabbatar da wannan manufar. Kai da aka shawo wahalar tafiyar da kai, to 'ya'yanka suna daga cikin waɗanda za su fara girba shukar da aka yo da kai. To wannan ya hukunta kenan lallai Darul Hadisi za ta samar da katuwar mota safa, wadan gari ya waye za ta rinka bi anguwa anguwa tana ɗibo yara, tana tattaro su har ta kawo su. To waɗanda suka kai aji 3 su ne za su zama 'yan boarding. To wancan filin namu da muke magana sharere shine muka tsara shi kuma za mu yi hostel.